Komin nisan jifa, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Tsabar baƙin hali, kun ga ƙadangare ya yo kaina shine kuka gudu kuka bar ni? Saboda ba ni na haife ku ba. Marasa albarka, ni da gidanku har abada ban yafe maku ba. Tana gama faɗar hakan ta fara ƙoƙarin miƙewa. A'a inna, ki yi haƙuri ki fara gyara jikinki sai ki tafi. In gyara uwa ku Suwaiba? So kike ta fito ta ƙara gana mini wata azabar? Tuntsirewa da dariya 'yar taras ta yi. Haka innarmu, yanzu kina ɗoyin zawayi za ki bi hanya salon ki sa a zage mu? To shaiɗaniya, ƙanwar Iblis, ni kike ma dariya? Ke ma ki jira lokaci, da yardar Allah sai an miki yadda aka yi mani. Ja'ira mai siffar muciya. Tana gama faɗar hakan ta kwashi gyalenta, ta rantama a nakare. Shi dai kafin ya shigo ya ga kamar Inna Habi a hanya. Fakin ya yi tare da fitowa, kai tsaye falon ya shige. Su Subi ya gani suna ta faman gyara wurin da Inna Habi ta ɓata. Ni ko a hanyata sai na ga kamar Inna Habi. Ta zo nan ne? Eh, ita ce. Bayan ya huta, nan fa Subi ta fara bashi labarin abin da ya faru. Shi dai kallonta kawai yake cike da matuƙar mamaki. Salma ce ta rugo da gudu tare da shigewa jikin dadinta. Ganin Salma ya sa Subi yin shiru, domin ita fa har ga Allah tsoron Salma take yi. Sahabi shi kanshi bai son ganin ƙadangaren nan, amma babu yadda zai yi, domin ko ya so ya raba ta da shi, sai ya ji ya kasa. Haka ya je ya kwantar da Salma da ke rungume da shirgegen ƙadangarenta. Kasancewar yau za su koma makaranta, ya sa Sahabi tashi da wuri ya fara shirya ta. Ɗaukar ta ya yi suka wuce makaranta, in ya ajiye ta shi kuma ya wuce ofis. Cikin bacci Subi ta riƙa jiyo murya tamkar ta idon gari. Da gudu ta duro daga saman gadon, ta yi hanyar waje. Tun kafin ta ƙarasa saukowa, ta daka wani mahaukacin tsalle tare da runguma idon gari. Ni Subi, idona ne ke mani gizo ko kuma da gaske ke ce? Tuntsirewa da dariya idon gari ta yi tare da furta. Ni ce nan, jiya-jiyan nan na dawo. Nan suka hau gaisuwar yaushe rabo. Sadi, wadda suka fi kira da idon gari, aminiyar Subi ce. Idon gari hatsabibiyar yarinya ce, domin ita ta sanya Subi ta shiga ƙungiyar asiri tun suna makaranta. Kaf abubuwan da ke faruwa, Subi ta kwashe ta sanar da idon gari. Ke yanzu har kina da su shugaba, amma ki je ki zauna wata yarinya na niyyar sa asirinki ya tonu? Ba za ki gane ba idon gari. Yarinyar nan hatsabibancinta ya wuce inda kike zato. Kin ko san ma wani babban tashin hankali? A'a, sai kin faɗa. To wadda na salwantar da jini mafi mahimmanci a wurina, domin ganin bayanta bata mutu ba, tana nan raye, sai dai shugaba ta rasa gane wane wuri take. Wata zabura idon gari ta yi. Me kike nufi da bata mutu ba? Bayan mu da kanmu muka kashe ta, muka jefar da gawarta? Ba za ki gane ba. To abin baƙin ciki, hatta abin da ta haifa an ce yana raye. Yau ni Sa'adatu ina ganin tashin hankali. Yanzu duk aikin da muka yi a baya ya tashi a banza? To ya za mu yi? Nan suka shiga shirya sabbin tuggu na yadda za su ɓatar da Salma. Bayan an fiddo su breakfast, tare suka fito hannunsu riƙe. Irin kujerun ƙarfen nan na cikin makaranta suka samu suka zauna suna hira abinsu. Ƙarƙashin wata bishiya suke ta mangwaro. Inuwar matasan yara suka gani kansu. Mina Bukar ce ta yi saurin kamo hannun Salma. Salma, tashi mu bar wurin nan. Su Nura Mungu da ke tsaye kansu, kecewa suka yi da dariya. Nura Mungu yaro ne mara jin magana. Yayi garari, duk wasu yara da ke cikin makarantar kowa tsoron shi yake yi. Duk yadda Mina ta so ta tayar da Salma su bar wurin, amma fir ita ta ƙi motsawa. Za ki tashi ki ba mu wuri ko sai na gama kanki da bishiyar can? Maimakon ta tashi, sai ma gani ya yi ta kalle shi ta ci gaba da dariya. Kai, yarinyar nan sai ta ji a jikinta sannan. Ɗaga hannu ya yi da niyyar ɗauke Salma da mari, sai dai kafin hannun ya iso jikinta, ya sandare. Kururuwa ya shiga yi, tare da faɗuwa ƙasa yana birgima. Wani ankul ne da tun ba yanzu ba, idon shi na kan Salma, da yake mata kallon aljana. Sungumar Nura suka yi tare da nufar asibitin da ke makarantar da shi. Waya Subi ta ɗauka tare da kiran Sahabi.
Dama kiran ka na yi in ce yau ni zan ɗauko Salma, ba sai ka je ba. Bai kawo komi a zuciyar shi ba, ya amince mata. Shewa suka yi tare da tafawa domin gurin suna dab da cika. Ganin lokaci ya yi, Subi ta ɗauki key ɗin mota suka fice. Kowane ɗalibi ya shige bus, waɗanda za a zo ɗauka kuma suna gefe suna jira. Abban Mina da abin ya zame mishi jiki, duk in ya zo ɗaukar Mina, to bai barin wurin sai an zo ɗaukar Salma. Ya rasa wace irin soyayya yake ma yarinyar, yana jin ta a jikin shi tamkar ita ɗin wani sashe ne na rayuwar shi. Zaune take gidan baya ita da Mina suna ta wasa abinsu. Kallon su yake cike da so da ƙaunar yaran. Motar su Subi ce ta yi fakin. Dube-dube take, amma sam bata ga Salma ba. Alhaji Bukar da ya ƙura mata ido tun ɗazu yake son ya gano inda ya taɓa ganin matar, amma ya kasa. Salma ce ta lura da su Suwaiba da ke ta faman dube-dube. Motar ta buɗe ta fito. Suwaiba, ina Daddy na, ko ke za ki ɗauke ni yau? Idon gari ji ta yi kamar ta make Salma. Yanzu Subi take kira kai tsaye, babu batun wata anti ma? Eh, ni za ni ɗauke ki yau. Daddyn ki busy yake. Gaisawa suka yi da Alhaji Bukar. Kowannensu ya shige mota. Salma ƙin shigowa gidan baya ta yi, domin ita cewa ta yi daddyn ta gaba yake aje ta. Idon gari da ke jin tamkar ta shaƙe Salma, kowa ya huta. Fitowa ta yi ta koma gidan baya. Tun suna saman titi har suka kai ga nufar ƙasurgumin jeji, ba gida gaba bare baya. Ƙara nutsawa suka yi cikin jejin. Kuɗi babu abin da ba su yi maka, don haka Michael ƙaton katafaren gida ya siya a garin Ibadan, gida na shiga tsara. Nan suka sake baje sabuwar rayuwa tamkar babu abin da ke damunsu. David kuwa abin mamaki, tunda suka shigo garin bai ƙara shan jini ba, don haka makarantar yaran Kiristan suka saka shi. Abin da ya fara ɗaga musu hankali shi ne, yanzu gangar jikin Busari tana tsallake kwanaki 5 ba tare da ta yi musu aman kuɗi ba. Abin da ba su sani ba, David ba jini ya bar sha ba, wannan cross ɗin ne ya taƙaita abin. In ciwon ya taso, jinin jikin shi yake sha. Unguwar da suke kowa son su yake saboda ɓarin kuɗin da suke yi wa mutane. Lokaci ɗaya sunan Michael ya yi fice. In dai za a ƙirga masu kuɗin unguwar, Michael ne na farko. Yau unguwar kowa hankalin shi a tashe yake, sakamakon gawar ɗayar maƙwabciyar su Michael aka tsinta an shanye mata jini. Wannan lamari ya tayarwa da hankalin su Vanessa, ga shi tun safe suke neman David sun rasa inda ya shige. Yauwa Salma, ɗiyar Daddy, yanzu ki jira daddyn ki nan wurin, yanzu za ki ga ya ƙaraso. Mu akwai inda za mu je mu dawo. Ba ta yi masu musu ba, sai dariyarta take yi. Haka suka tayar da mota suka bar Salma cikin ƙasurgumin jejin. Zaune suke saman kujerun falon suna dariyar mugunta, domin yau sun rabu da ƙaya cikin hankali kwance. Yau 'yar banzar yarinyar nan za ta kwana a jeji, namun dawa su yi kalace da 'yar banza. Ke ni fa tun da na yi ido biyu da ita, na ji na tsane ta. Ke ma kenan, idon gari. Ina gani da nike rayuwa da ita cikin gidan nan. Yanzu idan Sahabi ya dawo ya za ki ce mishi? Cewa zan yi ni ban je ɗaukar ta ba, kaina na ji yana mani ciwo. Na zata shi ya je ya ɗauke ta. Ba sai kin yi wannan ƙaryar ba, domin kuwa ga ta mun maido ta cikin ƙoshin lafiya. A matuƙar firgice suka juyo ganin mai wannan maganar. Mace suka gani zanƙaleliya, ba su hango ƙarshenta ba, sai da suka miƙe tsaye tare da ɗaga kawunansu. Tunda suke a duniya ba su taɓa ganin mai irin tsawonta ba, saboda ta taddo silin ɗin ɗakin. Kanta rufe yake da gashin da ya rufe mata fuska. Ga dogayen ƙafafuwa tamkar falwaya. Ƙurunguwa kenan, baƙar aljana, wadda ta taimaki Busari a lokacin da aka tsafa gangar jikin shi, ta taimaki ruhin shi ya zama tamkar aljani. Ƙurunguwa, ki sauko ni, suka tsinto muryar Salma na faɗa. Ba su ƙara tsinkewa ba, sai da suka ga ta zuro dogon hannunta a bayanta, sai ga Salma an fiddo. Ai dole in sauke ki Salma, jikina ya fara jiri. Na ƙagu in tara muguntar da na shirya. Su idon duniya haɗewa suka yi wuri ɗaya, jiki na ɓari.
Domin yau sun tabbatar ajalinsu ya ƙaraso. Kamar a mafarki haka ƙofofin ɗakin suka riƙa rufe kansu. Ɗakin hargitsewa ya yi da koke-koke da dariya yana ba da sauti mai rikita ruhin bil'adama. Hannu ƙurunguwa ta miƙe, ya tafi luwu ya shaƙo wuyan su Subi tare da dire su gaban ƙurunguwa. Gabanta ta dire su tare da zuro dogon wuyanta ta kawo shi daidai inda suke. Mahaukaciyar dariya ta kece da ita. Ɗakin girgiza ya hau yi tamkar zai kife. Iska mai kama da guguwa ne ya fara kaɗawa cikin falon. Ihun su Subi kaɗai kake jiyowa suna shawagi a sararin samaniya. Sai da kansu ya juye ba su gane komai, sannan ƙurunguwa ta watso su ƙasa. Tim kake jin ƙarar faɗowarsu. Kafin su ankare, ta canza siffa ta koma wani murɗaɗɗen aljani. Hannun shi riƙe da wani mulmulelen kulki. Kansu ya yo tare da ɗaga kulkin ya fara shimfiɗa musu shi a jiki. Kururuwarsu kaɗai kake jiyowa cikin falon. Ranar, sun riga da sun fidda rai da rayuwa, domin ilahirin jikinsu tunani suke sun karairaye. Da sun suma, haka za ta farfaɗo da su ta ci gaba da jibgarsu. Sai da ta yi musu lilis sannan ta fara magana cikin murya mai firgitarwa. Wannan sharar fage ne, ku saurari na gaba, yana nan zuwa. Ɓat ta ɓace, su idon gari jiki ya yi suntum ya kumbure. Ga fuskar ta tamkar an canza mata halitta. Idanu sun shige ciki, ga baki da ya kumbure. Subi kan ba a magana, domin gara idon gari da Da jan ciki suka samu suka zauna da ƙyar. Subi kin cuce ni, yanzu domin Allah kin san haka ɗiyar nan take kika bari muka aikata mata haka? Rabon a yi, aikin gama ai ya gama, ni yanzu damuwa ta ɗaya. Cewar da ta yi, mu saurari na gaba. Ta ƙarasa maganar tare da rankwafawa jikinta kujera. Ke dai za ki jira na gaba, ni kam kin ga tafiyata sai an jima, ni da gidanki har abada. Mu riƙa haɗewa a ƙungiya, tamkar tsohuwa 'yar kimanin shekaru 70. Haka idon gari ta riƙa tafiya da ƙyar. Duk yadda Subi ta so ta miƙe ta kasa. Ga ƙafarta mai ciwon da ta ji tana mata raɗaɗi. Dariyar da ta ji saman kujerar da ke kusa da ita ce ta sanya ta zabura tana shirin guduwa. Domin ita a tunaninta aljanar ce ta dawo. Salma ce ke dariya tana kallonta. Bata bi ta kanta ba, domin ita yanzu ta fita daga duk wata harka da za ta haɗo ta da Salma. Tana nan tila kamar kayan wanki, ta kasa tashi har Sahabi ya dawo. Ganin yadda jikinta ya kumbura ya sa shi fara tambayar ta abin da ya faru. Sulɓewa na yi, ka taimaka ka kai ni ɗaki. Shi abin ma dariya ya bashi. Duk wannan uban kumburin a ce sulɓewa ce? Shi ya san akwai abin da ta aikata. An kai kwanaki 2 Subi bata iya tafiya ba. Ga karyayyiyar ƙafarta da yanzu ɗingishi ya fi na baya. Yanzu kam jikin baƙuwa sai godiya. Yau da daɗi gobe babu. Abin da Malam Abu ya lura, bakinta yana son furta wata kalma, amma ta kasa, sai dai ta kalle ka. Tana ƙoƙarin magana amma ta kasa. Sai dai ka ga hawaye na bin fuskarta. Hakan ke nuna tunaninta ya fara dawowa, domin yanzu ita da kanta ke sallah. Ƙara zage damtse ya yi, domin har a jikin shi jinta yake tamkar ɗan shi da ya ɓata. Duk wata hidima tata, Inna Hassu ke mata, ba tare da ƙosawa ba. Ganin yana da ilimin addini ya sa Alhaji roƙar shi akan ya riƙa koyar da Mina. Babu musu haka ya riƙa koyar da ita, domin shi tsakanin shi da Alhaji sai godiya. Ya taimake shi a lokacin da yake matuƙar neman taimako. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ba zai taɓa manta alkhairinsu ba. Ko kaɗan, ba su barin baƙuwa ta fito wajen gidan, gudun abin da zai biyo baya. Abin da suka lura shi ne, ba ta da wani guri da ya wuce ta fito farfajiyar gidan. Mafi yawancin lokuta Inna Hassu na lura da ita tana ƙoƙarin fita wajen gidan. A yau su Subi na da taro a ƙungiya domin kiran gaggawar da aka yi masu. Ran kowa a matuƙar ɓace yake. Kun janyo mana masifa wadda ta fi ƙarfinmu. A baya na sanar da ku kada ki sake taɓa yarinyar nan, amma ba ki ji ba. Abin da zan sanar da ke shi ne, ba ke kaɗai ba, yanzu mu kanmu. To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.